A yau ne aka samo wani shahararren ɗan kasuwa inda ya ba da tasa gudunmuwa a jihar Maraɗi, inda ya ba da turmi 800 na atamfa domin a tallafa ma mutanen da iftila'in ambaliya ta ritsa da su a cikin jihar Maraɗi. Irin waɗannan 'yan kasuwa ya kamata a ce manya-manyan 'yan kasuwanmu su yi koyi da su. Wannan babbar gudunmuwa ce ya ba da a cikin jihar Maraɗi, inda shi ma shahararren ɗan kasuwa yana a cikin jihar Maraɗi ne. Ganin yadda ibtila'in ya ritsa da wasu mutane da dama, inda gidajensu suka rushe, inda wasu ba su fita da komi ba, ko abin da za su saka a jiki ba su da, ya kawo tashi gudunmuwa na turmi 800, ya ce a tallafa ma masu buƙatar taimako. Wannan bawan Allah ya yi sahihin jajircewa a kan lokacin da ake turmi 800 ya ba da, ya ce a tallafa ma masu buƙatar taimako. Kamar yadda kuke ganin wannan mace tana bayani a cikin shagon shi inda ake haɗa kayan za a kai su inda za a tallafa ma mutane. Kamar yadda kuke gani kayan ne a nan ana naɗe su ana sa su cikin buhunna. Tabbas wannan bawan Allah ya yi gagarumar gudunmuwa, amma za mu saka muku bidiyon kafin nan dai. Idan yau ne ka zo ka fara zuwa wannan channel ta mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki sabon bidiyo za ka same shi. Ga bidiyon zan saka muku shi. Bayan wannan kuma mai dalili ya yi wata mummunan magana akan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, akan inda yake ikirarin a cewa wai ambaliyar ruwan nan da aka yi ya isa a ce Tchiani ya fito ya je jihohi domin ya ma mutane jaje. Amma za ku ji martanin da Malam Hassan Kadi, wani ɗan gwagwarmaya na jihar Tawa, ya bashi a cikin wannan bidiyon. A sha kallo lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Madam Muhammad Hajiya Sa'adu Juna. Ina cikin Conseil Consultatif de Maradi. Ina kula da Femme Leader, kuma ina kula da sinistrés, surtout abin da ya shafi ma CAS, abin ga CAD Bagalam, da abin da ya shafi Kongo, da abin da ya shafi École Bagalam, da duka dai sai ce muku presque les sinistrés kenan da ke da kwai da ke da kwai mata. Plus précisément à l'école Bagalam. Yanzu ga wani abu alheri da Allah ya kawo, Alhaji kuma Bagobiri da kowa ya san shi, wanda yake sai da atamhohi ne nan ne ya kasuwa. Yanzu ya kira ni ya ce a zo a ga alherin da shi ma ya taimaka bisa wannan abin da ya shafi Maraɗi bisa ambaliyar ruwa da aka samu. Ga turmi 800 da ke wani. 800 pièces atamfa su ne Alhaji kuma Bagobiri ya ba da, ya ce mata wa'anda suka shiga cikin wannan tashin hankali na ruwa, wa'anda gidaje suka zube suna zaune cikin lakwaloli, a samu a raba musu. Duka wanda a masu kodi a jiya na Maraɗi manya-manya, duka mun ba su bayani, ga sunan ana ambaliya kin sunan wurin, ga sunan ne za a kai su OPVN, ga sunan ne. Yanzu za a ambaliya kin su, ga sunan za a kai su OPVN. Dama hakan da ake duk gudunmuwar da aka samu kula da nuna Maradi za a kai su OPVN kana a shirya a ga yaya ta kamata a yi da su. Abin da muke fata, Ubangiji mu Allah ya maida mishi da alheri, kuma Ubangiji mu Allah ya ruha mishi asiri. Allah ya ɗauka so shi. Kuma muna fatan Allah ya kawo wa'ansu kuma su bi sahun shi. Salamu alaikum.
Duk wagga ambaliya bata cancanci Tchiani, tun da ya kire kan shi ya ce shi ne, mun san ba shi ne ba, bata cancanci ya zagaya ya jajanta ma talaka bawan Allah. To jama'a, abin da ya kamata a lura a gane dangane da wannan halin ko in kula da Tchiani kenan yana nuna ma 'yan ƙasa 'yan Nijar ba dan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Vendredi ce 3 ga wata na 3, Rabiul Awwal, wata na Musulunci, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, watan 9 September ya kwana 6, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da fasikin nan maras dalili yake faɗa. Wai tunda mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ce shi na, su sun san ba shi na ba. Ina son ‘yan uwa musulmi ku dubi wannan bawan Allah, ku saurare sa da kunne na basira, kuma ku yi masa hukunci. Shin wai musulunci ke tare da shi ko kafirci? Wai Abdulrahman Tchiani shi na ya ce shi na.
Bai raida ba Allah maɗaukakin sarki shi na ɗora shi bisa wannan kujera. Kaga na farko ya kafurce mu ayoyin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa qul allahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u. Allah na ba da mulki ga wanda yake so, ya bayar ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, yana kwacewa ga wanda yake so, ya ƙwace daga shugaban 'yan ta'adda Bazoum Muhammad. To kaga shi bai yarda da haka nan ba. Na farko kenan. Na biyu ya ce wai duk ambaliyar da ake yi, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani wai bai kewayawa ya gani. Yanzu saboda girma Allah ina son ƴan uwa musulmi waɗanda a cikakkun musulmi ku yi adalci. Ina so ku ƙara tabbatar da cewa fasikin nan ba masoyin ƙasar Nijar ne ba. Da dalilai waɗanda zan zayyano muku yanzu. Duk ƙiyayyarka ga ɗan Adam ba ta yi wa duk abin da mutum ya yi ka ce ba na ƙwarai na ba. Duk ƙiyayyarka sai a ce to kai ka ƙetare iyaka. Kuma sai a ce kai ba musulmi kake, domin ƙin gaskiya shine Yahudanci da munafunci. Jiya ya karanta siffofin munafukai. Kaga duk waɗannan siffofi ne nasa. Kaga yayi zamanin cewa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani bai taɓa hitowa ko daga fada shugaban ƙasa ba. Ya yi tahiya ya zo Mali, kaga bai faɗi haka ba, saboda yana fasiki yana munafuki. Ya yi tahiya ya zo Togo, kaga bai faɗi haka ba. Ya yi tahiya ya zo Burkina, kaga bai faɗi haka ba. Ya yi tahiya ya zo Tilaberi, kaga bai faɗi haka. Ya hito daga hukun jirgi, abin da tarihin Nijar ba a taɓa samun wani shugaban ƙasan da ya yi haka, tun daga hukun jirgi sai fada shugaban ƙasa, kaga bai faɗi haka ba. Wannan yana nuna maka fasiki ne, munafuki ne, ba gyaran ƙasar Nijar yake so ba. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya sa hannu an rage ma 'yan ƙasa dala 8 na isansa, abin da ba a taɓa yi ba a tarihin Nijar. Kaga bai faɗi haka nan ba, saboda yana fasiki yana munafuki. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya rage kashi 50 daga cikin 100 na magungunan da za a yi ma dukkan talakan Nijar. Mace tun daga ɗaukar ciki sai aihuwa shekara 5 ba amsa kodalarta, wankin ƙoda kyauta. Mutumin nan dai yana fasiki, inda musulmi na na ƙwarai da ko a munafunci sai ya ce to 'yan ƙasa sun gode an taimaka musu, wankin ƙoda kyauta. Amma ba ku taɓa ji inda ya huɗu haka ba. In akwai ku kawo, ku masu goyon baya ne wa'anda an fasikai, wa'anda an munafukai, wa'anda ba su son gaskiya a cikin rayuwarsu. Ka duba haka gani, shin kishin ƙasar Nijar na yake bawa Allah nan? Wai haka ce wai kai ka gani? Kenan yanzu har mutum shi to shi muna huɗu wai haka na cewa wai ga mai kishin Nijar. Wai ga mai kishin Nijar, wai hakku ƴan abaja waɗanda ba ku da kishin ƙasar Nijar da tsatsa cikin zuciyoyin ku ku ɗar min wannan mutum gindiyo kuna cewa shi na mai kishin Nijar. Yanzu in yana kishin Nijar yana kasa faɗin alkhairin da aka yi matalakawa. Eh? Ga abinci na an zaka ana saida matalakawa tiya guda ta hatsi abin da take yanzu jikka da 50 a cikin Nijar, ana saida matalakawa dala 80 80. Yanzu saboda girma Allah duk bai huɗu wannan in masoyin Nijar yake. Ga ambaliya nan ta ruwa da an kai, yanzu mai girma shugaban ƙasa an ware kuɗi dala na zuzar dala miliyar 12. Yanzu ma mun ji labarin an ce sun zama miliyar 15. Ka taɓa ji ko a cikin bayani ya huɗu haka? Nan garin Tawa ambaliya da an kai ta ruwa wacce wadda mutanenmu sun karasu, Allah shi musu rahama. Kai tsaye mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya aiko miliyan 10 ya ce a ba ainihin marayu waɗanda suka rasa uwayensu. Ka duba ka gani, ga ambaliyar da an kai Maraɗi. Shekarar jiya ina ganin ministrori guda biyu mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya tasowa sun kasabka garin Maraɗi domin zuwa su duba ɓannar da ruwa suka yi ma bayan Allah da waɗanda sun ka jikita da waɗanda sun karasu, Allah shi musu rahama. Yanzu duk bawa Allah nan bai yi ba. Mina na kuka su. Kuma hakku kuma kuna kiran kanku musulmi da ku da marasa dalili. Yanzu akwai musulunci cikin wannan. Dukkanin jihohin gada an kai ambaliyar ruwa, gwamnan jihar garin Tawa da ido na Allah shi tambaye ni, na ga duk inda aka yi da shi da Ade magajin gari, da ido na gane su suna zagayawa duk inda an kai ɓannan ruwa. Mun gani a tele gwamnan Agadas, mun gani a tele gwamnan Maradi, mun gani a tele gwamnan Zandar, Mun gani duka gwamnonin ga na jihohin ga babu wanda bai yawata ba wajen kewayowa shiga ɓannar da ruwa sun kai da jaje da yawon ta'aziyya, babu wanda ba mu gani ba. Yanzu har mutumin ga buɗe baki ya ce wai mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani wai yana ce wai cikin ɗaki zamne, wai kuma har kuna jin daɗi kuna dariya saboda kuna munafukai azzalumai. Yanzu akwai imani a cikin zuciyoyinku? To ko zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ka tambayi tarihi, ba duka tahiya ce Annabi ke yi ba. Akwai saraya, in ka ji saraya ita ce tahiyar da duk za a yi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da shi ba ciki, tawaga ta shi ka izawa. Wannan musulunci na zo da haka. Ba duk tahiya ce ba jagora babba sai ya tahi. Akwai wakilai da akwai wurare wa'anda an ka wakilta suna za su gudanar da wa'annan abubuwa. Amma saboda munafunci, saboda zalunci wannan fasiki, kaji cewa ya ba a yi kowa jaji. Kuma duk alkhairin ga da aka cikin Nijar, ina so ka kawo mini bidiyo ƙwaya ɗai da maras dalili ya kwaɗi alherin da an kai ma 'yan Nijar. Abinda zai tabbatar maka ba mutuna arziki na ba. Abinda zai tabbatar maka ba ho Nijar ce a gaba gare shi, ƙarya na yake, wata manufa ce a gare su. Dai in Nijar ce a gaba gare su, abubuwan da duk an kai ma 'yan Nijar suna daidai su hito su ce lalle wuri kaza, lalle an yi ma 'yan Nijar kaza, alhamdulillah, lalle mu dai ba mu son shi na. To haka na an ka san kiyayya ta wanda an musulmi. Abinda kai zai hwaɗe shi, amma ni ban son shi na. Baki ta kenan. Amma Yahudanci ne, munafunci ne, fasikanci ne. Ana yin abubuwa baka iya buɗe baki ka faɗi. Kullum babu abun da ke fitowa daga cikin bakinka sai sharri. Wai sai a samu wasu 'yan sharri kuma irin ka wasu suna cewa wai kai na anna ƙwarai. To Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Yayi an gani an gode. Mutanen Nijar kuma 100% suka goyon bayan shi. Mutanen Nijar suna masa addu'a dare da rana. Mutanen Nijar sun raida da shi 100%. Abinda kun ka kasa yi shine mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani zaka shina yi. Abinda a tarihin Nijar ba ku yi ba, ku 'yan siyasa azzalumai, karnan farautar Turawa, maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci waɗanda ba su yarda da ƙaddara ba. Abinda kun ka kasa yi shine mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani zo yana yi a cikin Nijar. Cikin abubuwan ga ku haɗu abu ɗaya da kun ka taɓa yi. Ku haɗu abu ɗaya tun daga likita, rage esansi, gashi na ambaliyar ruwa, miliyarkin nan da an ka ware, da abubuwan da aka yi zo ma mutane da su na sauƙi, ku haɗu ɗaya da ciki wanda kuka yi. Illa kullum hanyoyin da kuke bi, hanyoyin da za ku tace wa talakana, ku mace abin da a cikin aljihun shi saboda kuna fasike, kuna munafukai. To Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Allah ka kare ƙasar Nijar daga sharrin masu sharri da makircin masu makirci, babbakon Turawa da warwarin Turawa da munafukai azzalumai, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa irin su maras dalili da ɗaiɗaikunsu da suke haushi a cikin yanar gizo. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.